Gaba ɗaya ne. Amma umarni fa ana so kai gwargwado. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma na haitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu masadatu. Abinda na hane ku, to ku guje shi, ku bar shi gaba ɗaya, sharri ne. Amma abinda na umurce ku, ku iya bakin gwargwadon ƙoƙarin ku. Wannan shine abin da ake cewa takawa. Duk wacce ta yi gwargwadon iyawarta wajen bin umarnin Allah, sannan ta nisanci abubuwan da Allah ya hana, to wannan ta zama mai takawa. Ita ce ake magana kan ya aljanna. Allah ka sa muna cikin masu takawa.
Amin.
To shi yasa wannan aya da Allah ya karanta mana ya ce wasiqal ladina taqaw ila rabbahum ila aljannati zumara. Waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokinsa, suka kiyaye shi. Akwai abin da mata ke cewa ka kiyaye ni, to shine ma'anar takawa, ka kiyaye Allah. Mai ma'anar ka kiyaye Allah? Kaka saba mashi, ka yi abin da ya ce ka bar abin da ya ce ka bari. To za ta wada su ila jannati zuwa aljanna zumara, muka ce group group, gwargwadon nau'ukan kyawawan ayyukan da suka aikata. Allah ya ce hatta iza ja'uha, to yanzu sun yi sun ƙofar aljanna. Sanda za su yi sun ƙofar aljanna ɗin nan, sai Allah ya ce wa futihat abwabuha. A wannan ayar sai aka sa wawu, amma ta wajen masu shiga wuta sai aka ce hatta iza ja'uha futihat, babu wawu. Wannan hatta iza ja'uha wa futihat aka sa wawu. Menene amfanin wannan wawu din da aka saka a nan? Malamai suka ce ma'anar shi wa futihat abwabuha, ai wa abwabuha mufattahatu. Sanda za su iso ƙofar aljanna, kan su iso za a buɗe kiɗin aljanna. Ba kamar gidan kurkuku ba ne, yanzu za ka shiga gidan kurkuku ba za ka samu gida a buɗe ba, sai an dakatar da kai bakin gida, an ba tambayoyi, an yi rubuce-rubuce kamin a shiga da kai. Haka ake shiga wuta ita ma, sai an dakatar da kai bakin gate, an ba ta lokaci. Amma ita aljanna ta yi kama da shiga bila. Idan shugaban kasa ya nemo convoy zai shiga bila, zai zo ya samu gate ba abu ne ba, ko kamin ya iso jami'an tsaro sun yi waya sun ce to ga shugaban kasa nan yana zuwa, an buɗe gate, kowa ya kame ya sara, komai kiriya, yadda da ya zo me zai yi? Wucewa zai yi shi. To haka yin aljanna suke shiga aljanna, ba ta musu lokaci. Da farko ƙofar aljanna a kulle take, amma daga sanda aka buɗe to shikenan, duk waɗanda suka zo ya za su same ta? A buɗe za su same ta. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe mana ƙofar tukuna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ati babal janna yawmal qiyama, ya ce zan zo ƙofar aljanna ranar tashi alqiyama. Lokacin ƙofar tana kulle, babu wanda ya shiga. Yace fa astaftihu, sai in buƙaci a buɗe ƙofar, in kwankwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al-kazin, a lokacin mala'ikan da ke gadin aljanna sai ya magana. Me zai ce? Sai ce man anta, kai waye ne da zaka zo kana kwankwasa ƙofar aljanna kana cewa buɗe maka? Faqul, manzo Allah ce sai yi magana, sai ce Muhammad, ni ne Muhammad, ni nake kwankwasawa sallallahu alaihi wasallam. Kaji wata magana cikin tawali'u irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqul Muhammad. Fa yaqul, sai mala'ikan ya ce bika umirtu alla aftaha li ahli qablak, zo ka shiga ya kai masoyin Allah, dama kai ne aka ba da umarni kai in kuskura in buɗe ƙofa wani ya shiga aljanna, sai kai ka shiga tukunna, kai ake so ka zama na farko wanda zai shiga aljanna. Sai abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙofa aljanna, sai bi sai shiga, shine na farko wanda zai shiga aljanna. To daga nan ne kuma sauran bayin Allah da waliyan Allah da sauran annabawa za a ci gaba da shiga aljanna. Amma annabi mu shine wanda zai fara shiga aljanna. Kai annabi mu nan da girma yake da matsayi yake a wajen Allah. Shine hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. A lokacin mala'iku masu gadin aljanna Sai su ce wa 'yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Mun ce 'yan wuta su kullama dakalat ummatun la'anat ukhtaha. In waɗannan suka zo za su shiga, sai sun tsine wani ciki albarka. In sun zo za su tsaya bakin ƙofar wuta, ga 'yan wuta cin a ciki ana babbaka su. Kafin su shigo za su ce, ya ku 'yan wuta, tunda kuka saba wa Allah har ya fushi da ku ya kawo ku wuta, ba shakka kun cancanci tsinuwar Ubangiji, Allah ya tsine muku albarka. Na ciki sun ce babu matsala, kuma tun da aka kawo ku kun cancanci wannan tsinuwar, kuma Allah ya tsine muku albarka, ku ƙara so daga ciki akwai fili. Yadda ake shiga wata jahannama kenan.
Sallama.
Yadda ake shiga wata jahannama, Allah ka tsare mu, ka tsare mu. Amma aljanna fa da sallama ake shiga. Da me?
Sallama.
Sallama. Na ciki su yi sallama, mala'iku su yi sallama, masu shiga aljanna su yi sallama. Shi yasa Qur'ani ya ce udkhuluha.
Na.
Udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Yace da'awa fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ce la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Ya sake cewa la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha lagawan.
ولا كذابا.
La yasma'una fiha.
Idan la yasma'una hasisa kuma. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yasma'una fiha lagawan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa asiya.
لا يسمعون فيها لا يسمعون.
Sai ka kawo ta.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Oh, yanzu ka yi akwai da kenan.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Na duk wannan ayoyi da suke nuna mana in za a shiga aljanna da me ake shiga?
Sallama.
Sallama ake shiga. A wacce yara Allah ya ce wani kulu ha bi salam. An buɗe ƙofar aljanna, kan ji wata magana mai daɗi. Ana cewa aljanna wani kulu ha, ku shiga aljanna bi salam. Da me?
Da aminci.
A wancan ma Allah ce udkhuluha bi salamin amini. Ku shiga ciki da aminci kuma kuna amintattu, inji Allah. Me da adam yake buƙata a duniya? Aminci. Me yake buƙata a lahira? Aminci. Allah ka sa muna ma shiga aljanna da aminci.
Amin.
Ai ba abu mai daɗi a ce ran tashi alkiyama ga babanki a aljanna, ga mahaifiyanki a aljanna, ga mijinki a aljanna, ga ki a aljanna, ga 'ya'yanki a aljanna, ga yafendo a aljanna, ga yakubu a aljanna, Ga kishiyarki a aljanna, ga ya oh ba da ita ga ki ji tsoron Allah, ita ma ya kamata da shi.
Kishirki.
In babbar bari ya ce ga ya gana, ita ma ta shigo aljanna, ga ya kura a aljanna. In babbar ta ce ga ya gwargwar, ita ma ta gwargware ta shiga ina? Ta shiga aljanna. Me yake da daɗi a duniya kamar wannan? ‘Ya'yanki gaba ɗaya su ki duba kin ga su a cikin aljanna. Babu mai daɗi kamar wannan.